To fa, Dangote ya zargi hukumar NMDPRA da zagon ƙasa da kuma cin hanci. Babbar magana. Ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji hujjojin da Dangote ya faɗi dangane da wannan ikirari da ya yi. Muna kuma roƙon ku ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa da sufurin man fetur a Najeriya, NMDPRA, ta ƙi cewa komai akan zarginta da ɗaukar wasu matakai da suke daƙile matatun man fetur na cikin gida ta hanyar yi musu zagon ƙasa. Shugaban rukunin kamfanonin Dangote, Aliko Dangote ne ya bayyana haka a wajen wani taron manema labarai, inda a ciki ya zargi hukumar da daƙile ayyukan matatun mai na cikin gida da hana su rawar gaban hantsi ta hanyar yi musu zagon ƙasa. Sannan ya zargi hukumar da shugabanta da cin hanci da rashawa. Dangote kuma ya zargi cewa kuɗaɗen da shugaban hukumar Faruk Ahmed ke kashewa sun yi yawa, inda ya ce sun fi ƙarfin abin da ma'aikacin gwamnati yake samu, wanda a cewarsa hakan zai jawo rashin yarda da aminci daga ɓangaren 'yan ƙasa. BBC ta tuntuɓi kakakin hukumar ta NMPDRA domin jin ta bakinsa kan zargin, amma ya ƙi cewa komai har zuwa lokacin haɗa wannan labarin. Dangote ya buƙaci hukumar ɗa'ar ma'aikata ko kuma wasu hukumomin gwamnatin ƙasar da suke da alhakin bincike da su bincika wannan batun, in ji shi. A baya dai hukumar ta zargi matatar man fetur ta Dangote da yunƙurin rufe kowa ta hanyar yin kaka gida a ɓangaren harkar man fetur. Sannan ta ce man da matatar za ta riƙa fitarwa ba zai wadatar da 'yan Najeriya ba. Najeriya, wadda ita ce ta fi kowace ƙasa arzikin man fetur a Afirka, ta daɗe tana fitar da man fetur ɗinta a tace zuwa ƙasashen waje, sai kuma ta shiga da man. A ɗaya ɓangaren kuma, matatar Dangote, wadda za ta iya tace ganga 650 a kullum, an assasa ta ne domin tacewa da sayar da man fetur a Najeriya a farashin naira. Me za ku bayyana dangane da waɗannan ƙorafe-ƙorafe da shugaban kamfanin Aliko Dangote, wato Dangote, ya bayyana dangane da shugaban wannan hukuma? Farashin kayayyaki ya ragu da kashi 1.6 a cikin wata ɗaya a Najeriya, in ji hukumar ƙididdiga ta NBS. Kamar yadda kuka sani, farashin kayayyakin abinci musamman na gona yana ci gaba da karyewa a Najeriya, abin da ya sa manoma suke ci gaba da ƙorafi yayin da suke cewa har yanzu fa kuɗin taki bai ragu ba. Me za ku bayyana dangane da wannan batu? Yanzu yanzu sojoji sun ceto mutane uku cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Gwarzo da ke jihar Kano. Muna ci gaba da addu'a tare da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya baiwa dakarun sojin Najeriya nasara a yaƙin da suke ci gaba da yi da masu garkuwa da mutane. Hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ba da umarnin gaggawa na cire dukkanin shingayen bincike marasa izini a manyan hanyoyin ƙasar, bisa rahoton cewa suna rage ingancin aiki tare da jefa jami'an tsaro cikin hatsari. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa umarni ne wanda Brigadier Janar A. Rabiu ya sanya wa hannu a madadin ministan tsaro Janar Christopher Musa, da ya buƙaci kwamandoji su cire dukkanin shingaye da ba su wajabta ba a yankunan su. Hanyoyin da abin ya shafa sun haɗa da Abuja zuwa Lokoja, Enugu zuwa Abuja, Kaduna zuwa Kano, Abuja zuwa Okene, Benin da Lagos da kuma Ore Asaba. Ma'aikatan tsaron ta ce za a maye gurbin waɗannan shingaye da sintiri na musamman da kuma tattara bayanan sirri domin inganta tsaro. Inna lillahi, jirgin sama ya kusa yin hatsari ya yi saukar gaggawa a Kano. Jaridar Solace Base, wadda ta rawaito labarin, ta ce an kwashe mutane 14 da ke cikin jirgin ba tare da samun rasa rai ba. Jaridar ta ce jirgin na 'yan kasuwa ne, wato private jet, da kamfanin Flybird ke amfani da shi, da ya taso daga Abuja zuwa Kano, inda a yayin saukarsa da misalin ƙarfe 9:30 na safe ya samu wannan matsala a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano.